Masu kallon mu, barkanmu da warhaka a cikin wannan tagwayen tashoshi namu, Farfajiyar Mata TV da Na'isa TV. Farfajiyar Mata TV da Na'isa TV dukkansu a YouTube channel, channeloli ne da muke tashoshi ne da muke kawo muku shirye-shirye waɗanda suka shafi rayuwa daga maza da mata da ma yaransu gabaki ɗaya, da kuma abubuwa na yau da kullum duka, domin a gudu tare a tsira tare, da kuma abubuwa da muke dubawa suke faruwa a cikin rayuwa domin jan hankali ko kuma wani ƙarin haske ko kuma wani tambihi. Duka wannan shirin ya ƙunshi waɗannan abubuwa muna duba a kai. To yau ma za mu duba ga rayuwar wani matashi wanda yake ba shi da hannaye, ba shi da yatsu sai dungulmin hannayensa, kuma babu abin da baya yi da waɗannan. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, idan yau kuka taɓa shigowa tagwayen tashoshin namu, Farfajiyar Mata TV da Na'isa TV, dukansu a YouTube channel, to da Allah a daure a mana subscribing, a mana liking, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa ta inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye shirin zai zo gare ku, za a sanar da ku da cewa an ɗora. To wannan matashi dai da muke magana a kai ɗan garin Maiduguri ne mai suna Aminu Tijjani Muhammad. Ba shi da hannaye, dungulmi ne hannayensa. Kuma kamar yadda Aminun ya faɗa a tattaunawar da aka yi da shi, ya yi maganan cewa shi haka aka haife shi, amma a lokacin babansa yana ƙoƙarin ya koya masa yin waɗansu abubuwa da ƙafarsa. Sai maman shi takan ce ka bar shi ya iya komai da kansa. Ya ce a lokacin yana ganin kamar takura masa take yi, tana hanawa a yi masa abu, to ashe gata take masa. To yanzu haka ga shi ya ce babu abin da baya iya yi da waɗannan hannayen nasa da suke a dungulmi babu yatsu, iyakacin daga gwiwar hannu iyakacin hannayen suka tsaya, kamar yadda kuke ganin hotonsa ga shi nan. To Aminu ya ce kuma haka aka saka shi a makaranta, kuma ya ce da aka saka shi a makaranta daga malamai har ɗalibai an karɓe shi, ana nuna masa gata da kulawa. A haka ya yi karatunsa har ya kai ga matakin digiri. Yanzu ya ce yana da digirinsa akan cyber and security, shi ne abin da ya karanta. Kuma alhamdulillahi ya ce rayuwarsa alhamdulillahi baya cikin wata matsala ta rayuwa, duk da dai kasancewar a yanzu haka Allah ya anshi ran mahaifin nasa da mahaifiyar tasa. Kuma bugu da ƙari ya ce shi a yanzu duka wani wannan da ka sani akan waya babu abin da baya iya yi da waya. Yana iya shiga ko'ina, yana shiga TikTok, ya shiga Instagram, ya shiga YouTube, duk inda yake so yana iya taɓa wayarsa a haka da waɗannan hannayen nasa ya ɗauka, kuma komai shi yake yi wa kansa da waɗannan hannayen nasa kamar yadda yake faɗa. To kun ji dai abin da Bahaushe yake cewa, karin maganar Bahaushe da yake cewa ba naƙasasshe sai kasasshe. To ƙalubale kenan ga waɗanda suke da hannu, ya kamata a ce an fito an koyi sana'a, an yi abubuwa, ba a zauna da mutuwar zuciya ba alhalin Allah ya barka da lafiya. Idan kun ji daɗin bidiyon mu, da Allah a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share domin waɗansu su ma su amfana, sannan a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon shiri zai zo gare ku. Muna godiya da kallon shirin.